الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا أبي القاسم محمد صلى الله عليه وآله الطيبين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته يا مسلمين. To, ga rana, ga lokacin sallah, kuma ga ya mun riga mun gama shan duk karatun da za mu sha a wajen malamai. A gurguje, abun da zan ce shine waɗannan haƙƙoƙi na shugaba da su Sheik suka gama bayani, su malam suka ƙara bayani, to ba za mu fita a cikinsu ba har yanzu. Wannan bayani da aka ce in yi na abun da ya shafi matsalolin da suka shafi al'ummar musulmi a duniya amatan da Falasɗinawa hasatan, har yanzu dai wani kuskure ne na tarihi da addini da siyasa da zamantakewa da tsaro da tattalin arziki da al'umman musulmai suka yi yake bibiyarsu. Har yanzu dai wannan umarnin ne na shugaba da aka ƙi cikawa shine yake bibiyar mu, ya zama muna fatalwa, yake shanye muna jina ne, ya hana mu ci gaba, ya hana mu sukuni, ya haifar muna da matsaloli na komawa baya da lalacewar tarbiyya da taɓarɓarewar tattalin arziki da tsaro. Kuma ba wata mafita, ba wata hanya illa getta wannan kuren. Yadda kuka san an saukar da wannan addini domin ya game duniya, ba a saukar da wannan addinin domin ya tsaya a Makka ko Madina ko Jaziratul Arab kaɗai ba. Wannan musallam ko saƙon Annabin Rahama lil alamin ne, ba mai ja. Idan ma an ce alamin, to wani babban lamari ne ya wuce. Malamai suna cewa al'alamin fasara farko wannan duniya, fassara ta biyu kila ce taurarin waɗannan manzuma ta ajram ɗin da muke ciki, amma fassara ta fi dacewa shine manzuma ta dukkanin halitta wadda Allah subhanahu wata'ala ya, wadda karama daga cikinta manzuma triliyoyi da septiliyoyin galaxies ɗin da ke rayuwa a alamul mulki kafin a yi magana alamul malakuti. To saƙon Annabin Rahama manufar shi duk sai ya game ko ina, ba wannan duniyar ba kawai. Yanzu muna yayin ɗan adam zai fara kama sauran taurari ya mai da su mahallan zama, yadda wannan duniyar za ta koma kamar ɗaki ɗaya in compare to sauran wuraren da za a je. Kuma za a je din, za a je. Ai Allah ya ce in la tanfuzuna illa bi sultan, kenan daga an samu sultani za a je. Abin da nake son in ce, yadda Allah subhanahu wata'ala ya ce saƙon nan na duk duniya ne, haka kuma Allah subhanahu wata'ala ya bada blueprint, haka Allah subhanahu wata'ala ya bada qawaid da shurut ɗin da Annabin Rahama zai bi domin saƙon ya zamo lil alamin. Akwai wata manzuma ta geografiya muƙaddasa da aka ba Annabin Rahama a cikin Alƙur'ani, wadda a kan ta Annabin Rahama ya yi aiki har ya bar duniya. A ina? A lamarin yaƙi. A ina? A lamarin siyasa. A ina? A lamarin geopolitics. A ina? A lamarin tsaro. Ko da Annabin Rahama ya zo, ya tarar da duniya saman wata manzuma ta geopolitics, wato tsare-tsaren gudanar da duniya, wadda a kanta aka raba ruwan duniya, aka raba ƙasar duniya, aka raba hatta iska na duniya tsakanin super powers ɗin da Annabin Rahama ya cimma a wannan lokacin da kuma regional powers ɗin da Annabin Rahama ya cimma a area da yake. Akwai zaunannen tsari wanda yake gudana ƙarƙashin super powers guda biyu, Roma da Farisa, da kuma ƙasashen da ke ɗamfaruwa da su, ba lokacin bayani. To a cikin Alƙur'ani akwai wata manzuma ta geopolitics da aka ba Annabin Rahama, a kanta zai tafi, kuma cika sharuɗanta ne garanti ƙwara ɗaya na zamowar wannan addini addinin alamin, ba addinin yanki ba, ba addinin ƙasa ko gari ba, ba addinin ƙabila ba.
Ina wannan geografiya muƙaddasa ta sauka a dunkule? A cikin Suratul Rum: Alif Lam Mim, gulibatir Rum fi adnal ard wa hum min ba'di ghalbihim sayaglibun fi bid'i sinin, lillahi al-amru min qablu wa min ba'd, wa yawma idhin yafrahu al-mu'minun bi nasrillah yansuru man yasha. Waɗannan ayoyin a dunkule suna magana ne akan wata geografiya muƙaddasa. A cikinsu a dunkule aka ma annabin rahama bushara cewa za mu baka wata manzuma ta strategiya, strategic system, wanda akan shi za ka yi. Faɗar adnal ard, ba lokacin bayani, wadda ishara ce ake ma annabin rahama: in ka tashi, idan kana son saƙonka ya zama lil alamin, danna arewa, ka yi hankoron ganin adnal ard ta zamo hannunka. Yaushe ne adnal ard za ta zamo hannunka? Idan ka yi ƙoƙari a cikin shekara 9 kama yadda addinin ka ya zamo shine addinin da yake regional superpower a Jaziratul Arab. Shi yasa aka ce fi bid'i sinin. A cikin fi bid'i sinin akwai ishara hafiya da ke nuna an ba annabi tazarar shekara 9 ya gama shirye-shiryen gyara addinin shi ya zama regional power, ya tashi daga addinin kabila a cikin garin Makkan da bai da wata alaka ta kusa ko ta nesa da siyasar duniya a wannan lokacin. Shi yasa shekara 9 na cika aka yi yaƙin Badar. Ba lokacin bayani. Shekara ta 614 da afwan da 12 aka saukar da fasda bima tu'mar wa a'rid anil jahilin inna kafainakal mustahzi'in. Shekara ta 614 a hijira miladiya aka saukar da Suratul Rum. Shekara ta 617 zuwa 18 hijira miladiya aka saukar da blueprint din bayan Suratul Rum a cikin Suratul Isra'i: subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjidil harami ila al-masjidil aqsa allazi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina. Shekara ta 9 tana cika, Allah alƙawarin Allah ya cika: wa yawma izin yafrahu almu'minun bi nasrillah. Nasrullah, original power a Badar, a super power a Baitul Maqdis, inda Romawa suka sake anshe ƙasar Falastinu da Sham ta sake dawowa hannun Romawa, ta fita hannun Farisawa. Sai zamo Allah ya haɗe nasara biyu a lokaci guda a Badar. Bayan Badar nan na da jawabi mai yawa, ina son in tafi. Duk yaƙe-yaƙen da annabin rahama ya yi bayan Badar, shekara ta 628 kenan hijira miladiya, bayan Badar annabin rahama bai yi yaƙi zuwa kudu ba, bai yi yaƙi zuwa gabas ba, bai yi yaƙi zuwa yamma ba, sai dai yaƙin da aka ƙirƙiran mai. Mutanen kudu, mutanen Makka, duk lokacin annabi rahama ya koma Madina. A cikin Suratul Isra'i akwai wata mu'jiza da ta bayyana. An kira Baitul Muqaddis da suna Almasjidul Aqsa a lokacin da babu masallacin. Lokacin da ake cewa ilal Masjidul Aqsa, ba Masjidul Aqsa a lokacin. Temple ɗin da ke wurin an rushe shi ma, hatta temple ɗin Yahudawa babu wurin, fili ne. Amma sai ga aya ta sauko to annabi rahama na Maka tana kiran wurin da Masjidul Aqsa. Me ake so? Ana so a faɗa ma annabi zaka canya wurin da yaƙi kuma zaka asasa masallaci. A cikin kuma kiran shi a ƙasa, wato a ala afdalu tafdil, akwai ishara boyayya da ke nuna kenan tsakanin Masjidul Harami zuwa Masjidul Aqsa annabin rahama zai gina wani masallaci a tsakiyar su, shine masallacin Madina. A nan aka faɗa ma annabi, in ka tashi yin hijira, i arewa, danna arewa, ba gabas ba, ba yamma ba, ba kudu ba, ba kudu ba. To annabin rahama yaƙin Uhudu, yan kudu ne suka je arewa suka tarar da shi yadda ke su shekara ta 3. Yaƙin Ahzabu, har yanzu yan kudu ne suka je arewa suka tarar da shi yadda ke su. Da ya tashi shekara ta 6 ya yi ƙoƙarin a yi sulhun Hudaybiya. Me ne amfanin yin sulhun Hudaybiya? Annabi yana son ya samu aminci ta kudu, kada ya danna arewa mutanen kudu su biyo shi. Ƙoƙarin shi ya yi sauri ya haɗe Masjidul Aqsa da Masjidul Harami, adnal ardi ta dawo hannun shi, domin addinin Musulunci ya zama global superpower.
Sulhun Hudaybiya da wata 4, Annabi Rahama ya danna ya yi Haibar shekara ta 8, arewa ga Madina. Ina yake tinkara? Adnal ardi. Ana gama Haibar da wata 4, Annabi Rahama ya dawo gida, aka samu walwale alkawali shekara ta 8. Ya haɗa runduna, ya je ya yi clearing ɗin kudu. Yana gama clearing ɗin kudu, yana dawowa shekara ta 9 ya haɗa Jaishul Usra, aka danna aka yi Tabuka. Ina Tabuka take? Arewa mai nisa daga ina? Daga Haibar, kuma daga Madina. Me aka je yi Tabuka? Ba a yi yaƙi ba. Annabi Rahama ya je sharar fage, yana son ya sake komawa inda aka nuna mai a cikin Isra'i, domin a cikin Isra'i an ɗauke shi ne domin a nuna, a shata mai wani link na geografiya al-muqaddasa, wanda daga zaran ya cika, addinin Musulunci nan ya zama addinin alam gabaki ɗaya. Shine Masjidul Aqsa, link ɗin shi ya haɗe da Masjidul Harami, a tsakiyar su masallacin Madina, shi kuma ya zama shine inda transformer wanda za ta dinga baza wannan hasken zuwa duniya take. A taƙaice, a cikin Tabuka ne Annabin Rahama ya gano cewa waɗanda ke tare da shi haufan ko ɗama'an sun gaji da yaƙi, har sun nemi su ga ƙarshen rayuwar shi a ina? A Akaba. Ina Akaba take? Akaba tana a nan kusa da Ilat. Ina Ilat take? Ilat tana ƙarshen Saudi Arabia yanzu, ƙarshen Jordan, farkon Isra'ila. Nan aka so a shaharantar da Annabi Rahama. Da Annabi Rahama ya je Tabuka, bai tsaya a Tabuka ba, ya tura saraya guda uku masu muhimmanci. Hatta takardun yarjejeniyoyi na geopolitics da Annabi Rahama ya kulla duk suna nan. Ya tura saraya zuwa Makana. Ina Makana take? Tana can a cikin Jordan, kusa da birnin Ma'an, har yanzu yana nan. Daga nan za a tsallaka a fada yammacin kogin Jordan. Ya tura saraya zuwa Azruh. Ina Azruh take? Azruh tana cikin iyakar Saudi Arabia da Jordan, ƙarshen inda tekun Maliya yake. Me suka shahara da shi? Ƙirar makamai. Ilat kuma me suka shahara da shi? Yin jiragen ruwa. Su kuma Ma'an me suka shahara da shi? Batun abin da ya shafi abinci da dawaki. Annabin Rahama yana son ya shimfiɗa masojojin Musulunci da za su samu logistics, kayayyaki, bayan sun yo nisa sun baro Madina domin shirin kama Adnal ardi. To sai sahabbai suka fara, wasu daga cikin sahabbai suka fara bada Annabi a ina? A Jaishul Usra a Tabuka. Shi yasa Suratul Bara'a ta sauko ta zane su gaba ɗayan. Suratul Bara'a bulala take ma waɗanda suka taɓa geografiyatul muqaddasa, strategy da aka ba Annabi, wanda ita ake jira duniya ta fita cikin kunci, suka jawo mana jinkiri. Haka suratu me, haka Suratul Anfali, haka suratu me, haka wani ba'ali na Suratul Baqara da wani ba'ali na Suratul Ali Imrana. Ba lokaci. Annabi Rahama na ganin haka, yana dawowa Madina yayi internal revolution, aka ƙirƙiri sabon shafi, ya zuba da dattijan nan gabaki ɗaya. Na kaitaro shekara ta 8 ya tura expedition na yaƙin Mu'ta, inda aka tura kwamandoji guda uku. Na farkon su Zaid, na biyun su Jafar a Tsayyar, na uku ɗinsu Abdullahi bin Rawaha. In usiba Zaidun fa Ja'farun, wa in usiba Ja'farun fa Abdullahi bin Rawaha. Ina suka je? Mu'ta. Ina Mu'ta take? A cikin Jordan, kusa da Baitul Muqaddis, kusa da West Bank. Da suka dawo suka gudo, bayan da aka ba Halid, 'yan Madina suna ce musu fararin. Annabi ya ce ku yi musu haƙuri, kila wata za su zama kararin. Da waɗannan abubuwan suka faru, shine Annabi Rahama ya ƙirƙiri rundunar Usama kwana 7 kafin ya yi wafati zuwa almalawul ala. Me ba a samu wata magana da Annabin Rahama ya maimaita a ƙarshen rayuwar shi irin "Jahizu, jahizu jaisha Usama". Har Annabin Rahama saura kwana 3 ya ce la'anallahu man takhallafa anha. Me yasa Annabi Rahama ya damu da jaisha Usama? Runduna ce ta sabon shafi, rundunar yara. Aka ɗauki yaro ɗan shekara 18, aka tattara duk wani dattijo, aka ce mai biyayya, yau za a gwada ku a gani mu addinin ya dame ku ko mulki. Ga yaro na bi, ni zan bi yaro, baban shi ma na girme shi. To rashin wucewar rundunar Usama shi ya kawo jinkirin geografiya al-muqaddasa bata faru ba a zamanin Annabi Rahama, balle addinin ne ya zamo rahmatan lil alamin. Tun daga wannan lokacin duk ƙoƙarin da sharifai suka yi Da ƙoƙarin da Imam Ali yayi, ku lura da kyau, za ku ga Ahlul Baiti ba su taɓa dannawa suka yi kudu ko gabas ko yamma ba, arewa suke yi, inda Annabin rahama ke son ya je. Yaƙin Siffin, yaƙin Jamal kafin shi, Nahrawan, ba sai na gaya muku ba, duk arewa aka yi. Yaƙin Karbala da yaƙin Imam Hassan, arewa aka yi, ana dannawa. Sham dai ce ake son ta haɗe. Ka iya ce min ai zamanin sahabbai Sham ta dawo hannun musulmai, zamanin Banu Umayya, zamanin Banu Abbas. Sai in ce maka ba su ɗora Sham a saman geografiya al-muqaddasa da unwanin da Annabin rahama ya bata ba. Mulki suka ce daular Banu wane, Banu wane. Shi kuma wane babu ruwan shi da Banu kowa in bancin Banu Muhammad. Yanzu kuka ji su malam sun gama faɗa. To wannan kuskuren ne ya janyo har yanzu a mustawar geopolitics da mustawar diplomasiya musulunci bai taɓa dawowa duniya ba taɓa dawowa hannun musulmai ba, hatta zamanin Banu Abbas, inda Haruna Rashid ke cewa sharriqi au garribi fa wallahi ba za ki faɗi ba sai akan mulki na. Inda ya sani yake magana. Lokacin ya san Latin America, ya san America ta yamma da ta arewa, ya san China, ya san Japan, ya kama Russia, koko ya kama Turai ta yamma, ya kama wani ɗan ƙuduri ne na arewa ga Afirka ta arewa, bai ma san Afirka ta yamma ba, balle Afirka ta Gabas, balle Afirka ta Kudu. Amma yana can cikin Jaziratul Arab ya harɗe yana maganganun cika baki. To yaƙe-yaƙen da kuka gani yanzu na faruwa da komawa bayan da kuka gana faruwa a cikin musulunci, duk yaƙe-yaƙen da ake yi a Gabas ta Tsakiya ba komi ba ne illa muhawala ta ƙoƙarin ɗiga dot ɗaya a cikin ƙoƙarin da Annabin rahama da imamai suka yi na haƙaƙar da wannan geografiya al-muƙaddasa. Wanda ya san preamble na constitution ɗin Jamhuriyar Musulunci ta Iran, ya san tsare-tsaren strategiya ta ministry ɗin harkokin wajen Jamhuriyar Musulunci ta Iran, ya san philosophy ɗin da aka ɗora rundunar yaƙi ta Jamhuriyar Musulunci ta Iran, zai tabbatar da cewa ƙashin bayan waɗannan abubuwan guda uku da na faɗa, babban hankoron Imam Khomeini shine kama Falasɗinu da ansha Falasɗini daga hannun waɗannan miyagun da mai da ita ƙarƙashin musulunci. Aikin intizar dama motsi ne. Da ka cire ƙadiyar Falasɗinu a cikin harkokin ƙasashen waje na Jamhuriyar Musulunci Iran, ka sare musu ƙafafu. Don haka mai mafarkin ƙasar Iran ta saki ƙasar Isra'ila, kamar yana cewa Iraniyawa su saki Iran ne su ɓace ba rana. Waɗannan yaƙe-yaƙe da suka faru na Dufanul Aƙsa muhawala ce, kokowa ce ake yi irin wadda Suratul Rum ta bamu labari. Zamani ne ya mai da kanshi. Ɗaya daga cikin abin da Annabi rahama ya faɗa ma Usamatu dan Zaid sai da zai tashi, ce ma Annabi rahama ce mai idan ka hau, na ɗaya dai shi ya ɗaura tutar da hannun shi mai albarka, yake cewa idan ka hau dokinka kada ka sauka ko ina hatta ta tsa'u qadamaka arda Rumma. Annabi rahama ya ce kafafunka su sauka ko ina sai arza Rumma. Ina ne arza Rumma take? Arza Rumma yanzu tana kusa da West Bank inda Palestina suke, da kuma sorry, hatta ta ɗaukar maka tuhumu azra'a. Tuhumu azra'a shine yammacin kogin Jordan. Wa addarumma, addarumma kuma ita ce Darul Bala a cikin Gaza yanzu. Kamar Annabi na ishara, idan ƙarshen zamani ya zo, a lokacin da za a yi faɗan da shine muƙaddima ta babban malhama wadda da ita ce za a haɗe Masjidul Harami da Masjidul Aqsa, idan lokacin ya yi, yankin Gaza da West Bank za su taka gagarumar rawa wajen dawowar tunanin musulmai, su ko hankalinsu ya dawo a jikinsu, su ɗora daga inda Annabin rahama ya aje, domin a tabbatar da wannan mafarkin na linking ɗin Masjidul Harami da Masjidul Aqsa. Shine yanzu fa abin da muke gani. Don haka Dufanul Aqsa za mu iya cewa yana da stamfi kai tsaye daga ishara hafiya a cikin Jaishu Usama da Annabin rahama ya aika. Shi yasa Falasɗinawan Gaza suka gagari duk duniya.
Shi yasa Iran ta gagari duk ƙasashen duniya, sai da ƙasashe guda 50 na duniya masu ƙarfin tsaro da ƙarfin sojojin ɓoye na fararen kaya da ƙarfin sojojin bayyane da ƙarfin makamai suka haɗu, suka dunkule, aka haɗa sharri, aka daki Iran da kadda idan ba don kariya ta Allah ba, duk ƙasar da aka yi ma ita ba za ta yi sati ba tana tsaye da kafafunta. Aka yi kwana 12 ana gumurzu. Ko da aka kai kwana na bakwai, duk Iran ta take su, ta danne, ta makure su, sai dankara musu makamai take. Tun kwana na bakwai suke kuka, suke bi duk hanyar da za su bi a dakatar da fada. Sai da Alhamna yana control room ya ce ba dakatarwa, sai mun ga an rufe tsakiyar birnin Tel Aviv ya koma kamar Gaza. Kuma ba a dakatar ba sai da mafarkin shi ya cika. Hatta dakatarwar wata babban muhawala ce ta kalla su a diplomasiyance kafin a dawo da faɗan a kalla su a militarance. Yanzu haka wani zazzafan faɗa ne ake mai zafi wanda ya wuce wanda ake yi, amma mutane ba su sani ba. Faɗan da ake yi yanzu ya fi zafi fiye da wanda aka gama. Dama faɗa kashi 70 ɗin shi ana ƙare shi ne saman tebur. Yadda kuma san masu chess suna yin chess, kafin in an gama ƙare saman tebur sai a fito filin daga a ƙarƙare kashi 30. Yanzu haka suna shirya baƙar runduna wadda idan ta sauka ne lokacin musulmai za su gano haƙiƙanin fassarar iza zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu asqalaha wa qala lil insanu ma laha yawma izin tuhaddisu akhbaraha. Akwai wata runduna yanzu wadda ba ta makamai, ba ta conventional war ba, ba ta waɗannan makaman na jiragen yaƙi da tankoki da bindigogi da bamabamai da sojoji na zahiri ba sam. Information army, rundunar za ta dogara da information wadda aka ƙirƙiri solar da batirin lithium da smartphones, wannan wayar ta hannu, da smart TV, wannan manyan tibunan da muke sawa gidajenmu, da smart cars, waɗannan motocin yanzu na zamani, har zuwa self-driving cars, da ma smart house, da ma smart city wanda ake mafarki daga nan zuwa 2030 zai fara bayyana, gidan da zai zama komi smart ne. Wannan bakar rundunar wadda ita ce asalin wadda Imamul Hujja zai yi crushing ya yaƙa, ita yanzu suke shiryawa, suke neman su tarwatsa resistance axis, aljabhatul muqawama ta dukkanin duniya da ita. Harin pagers waɗanda aka yi mai Hezbollah, aka kashe kwamandoji wurin 400, aka ɓanna al'umma civilians kusan 4,000, gwaji ne ɗan ƙarami, bai wuce 1% na sharrin da makiya ke shirya ma wannan jabaha da ke ƙoƙarin ganin cewa sun anshi Palestine sun mai da ita a hannun 'ya'yan gidan Annabin Rahama ba. Yanzu wanda za su shirya abin da suke mafarki da Iran da Yemen da Iraq da Lubnan da Palestine da ma wani ɓarayi na Egypt da Sudan da ma munan gida Najeriya, arewacin Najeriya, suna so a cikin sati ɗaya ko wata ɗaya, highest in yayi musu yawa wata 3, duk wani mutum mai motsi wanda yake falkakke faɗakakke wanda ya riƙe shiriyar gidan Annabin Rahama yake yaƙar wannan sharrin, ya zama sun kawar da shi ta hanyar waɗannan wayoyin da kuke gani. Duk batiransu wasu ana cusa musu wasu sinadarai na hayaƙi wanda daga nesa za a iya control ɗinsu, a dinga zafafa su, a dinga zafafa su, a dinga zafafa su, har batirin ya kumbura ya bursting, hayaƙi na fita, duk wanda ke ɗakin ya tafi. To daidai yadda suke shirya wannan yaƙi, haka wannan dattijan ɗan shekara 86 shi ma yake shirya musu yaƙin da ya fi nasu bala'i. Yanzu haka ya sa an ware biliyoyin daloli, Jamhuriyar Musulunci Iran tana gasar tsere da su a ɓoye fa. An kara batun yarjejeniyar makamin nukiliya ne domin ta zama labule kada a gano abin da Iran ke yi. Amma ma khafiya a'zam wa a'zam wa a'zam.
Yadda suke shirya faji'a, haka mu ma muke shirya musu malhama. Ta yaya za a yi mu dogara ga batun makamashin nukiliya, wai shi muke jira Jamhuriyar Musulunci ta Iran ta yi, bayan fasaha shi an same ta ne shekara 80 da suka wuce? Ku faɗa mini wani ɓangare ne na ci gaban ilimi a dukkanin ɓangarori wanda yake tsaye tun shekara 80 har yanzu bai matsa ba? Ya lunka ya fi so 1000. To mu ba mu san me muke bane da za mu tsaya muna lalaben fasaha shekara 80? An kara kuma yanzu sun gano da kansu, suna faɗin Iran wayo take muna, ta kawar da kanmu, muna ta kallon nukiliya, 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 ita ko can tana can tana shirya sharri a wurin su fa, mu kuma alheri ake shiryawa. Yanzu Iran ta zamo a dukkanin bangare, quantum technology, stem cell, nanotechnology, biotechnology, information technology, da dukkanin bangarorin da su ne ake shirya wancan information army da su, daga ta ɗaya sai ta biyu sai ta uku a duniya haka. Kuma tseren duk second tsere ake mai mugun gudu na ɗaruruwan shekaru a cikin supercomputers, ana tinkarar wata iyaka wadda duk wanda ya riga kaita, to karfi ya riga ya dawo hannun shi. Yadda kuka san a 1930 zuwa 1940 duk wanda ya mallaki makamashin nukiliya ya zama superpower, to haka yanzu zuwa 2030 duk wanda ya fi karfi a cikin information army ya zama superpower. To dama yakin duniya na uku yadda zai fara, da proxy war zai fara, yakin da kasashe haka jefa jefa, ba irin na ɗaya da na biyu bane zai zo. Ku lura da kyau, daga 2011 duk yakin da aka fara a wata ƙasa da aka kunna shi, har yau ba a kashe shi ba. Yakin Syria bai mutu ba, yakin Yemen bai mutu ba, yakin Sudan bai mutu ba. 2021 yakin Ukraine an ɗauka wata 6 za a yi, yau ana shekara nawa? Shekara 4. Da aka gama na Ukraine, aka zo aka kunna yakin Dufanul Aqsa. Kar ku ɗauka Dufanul Aqsa zai mutu, bai mutu ba. Yakin Iran, ko kuma in ce Jabhatul Muqawama da kuma Istikbarul Alami, shi ma ba mutuwa zai yi ba. Tun daga Sudan, in ka biyo Sahel, waɗannan ƙasashen Sudan, Chadi, kudancin Kamaru, arewacin Kamaru, arewacin Najeriya, kudancin Nijar, Benin, kudancin Mali, haka fada Burkina Faso zuwa Senegambia, babu wani yanki wanda ba a kunna wata wuta tana ci bal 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 bal. To a nan wannan kudurin na Sahel, a nan ne logistics, a nan ne kayan da ake nema na shirya information army suke. Don haka za a yi ribibi. 2013 malamin mu Sheikh Ibrahim El-Zakzaky ke cewa za a yi second scramble na wannan area. Mutane suna ta bacci. Yanzu ga muna gani, kowa zai zo ya ɗibi sinadarin da zai je lithium ɗin da ke shimfiɗe a wannan ƙudurin. Duk duniya babu inda akwai irin shi, balle a maganar nickel da sauran sinadarai. To tun da yakin na information ne, ana buƙatar wannan wurin, to gaba ɗaya yakin duniya na uku zai shafi wannan, shine proxy war ya kunnu. To dama bayan an gama kunna proxy wars gaba ɗaya a waɗannan nahiyoyin, to yakin gaba zai zama messianic war za a yi, yakin masihanci tsakanin Jabhatul Muqawama ta gabaki ɗaya ta duniya, wadda a cikinsu akwai Kiristoci na Orthodox, za su haɗe da Musulmai, kuma za su haɗe da wasu 'yan gargajiya irin su China kenan. Ƙudurin China da ƙudurin Russia ita ke wakiltar Roma ta yanzu. Gulibatar Rum ɗin aka ce a wancan lokacin Roma tana Bizanta ne, inda Turkiya take yanzu. Yanzu Roma kuma ta koma Russia, saboda suke rike da addinin Orthodox, wanda a wancan lokacin shine Bizanta take bi. Da Russia da China. To a cikin Suratul Rum din da na fara, da Allah ke cewa gulibatur Rum wa hum min ba'di galbihim sayaglibun fi adnal ardi fi bid'i sinin lillahi al-amru min qablu wa min ba'du wa yawma idhin yafrahu almu'minuna bi nasrillah. Allah ya kira nasarar da Romawa za su samu nasarullah a wancan lokacin, kuma Romawa ba musulmai bane, Kiristoci ne 'yan addinin Orthodox. To irin wannan nasarar da Romawa za su samu a wancan, saboda za a yi alliance da su wajen defeating din mafi sharri, to irin wannan nasarar ce ita ma yanzu wajibinmu kuma wajibin Jabhatul Muqawama ta kira nasarar da Russia za su samu a Ukraine a matsayin nasarullah.
Yanzu ƙarshen proxy war ɗin ake son a tayar shine backyard ɗin duk wata ƙasa da take tirjiya ga waɗannan, za a kunna mata yaƙi. Mecece backyard ɗin Russia? Ukraine. Mecece backyard ɗin China? Taiwan. Mecece backyard ɗin Iraq, ɗin Iran, ko kuma in ce Jabhatul Muqawama? Ita ce Syria da Lebanon da Palestine, domin da Iraki da Iran, Iran wal Iraq la yumkinu al-firaq, al-Husaini yajma'uhum. Duk abu ɗaya ne, kamar Najeriya ce da Niger. Wannan rabe-raben mu ba zai dame ba, saboda da mahanga ta Alkur'ani muke kallon kudurin, ba da mahanga ta Sykes Picot ba da aka zauna a Berlin aka kasa. Abin da nake son in ce nan shine, faɗan da kuka ji Trump na son ya ballo a Venezuela, ƙaiƙayi ne ake son a maimama shekiya. Iran ce ta kai ma Amurka farmaki a ɓoye, ba wanda ya sani, a Venezuela. Ba Amurka ta zo backyard ɗin Iran za ta tarwatsa ta ba? Ta je backyard ɗin Russia za ta tarwatsa ta ba? Ta je backyard ɗin China za ta tarwatsa ta ba? To shine da Iran da China da Russia suka kai ma Amurka hari, ita ma a backyard ɗinta. Ina ne backyard ɗin Amurka? Venezuela. Ruwa ɗaya ya raba su, taki ɗaya. To shine hankalinsu ya tashi, suke son su kawar da Maduro, su aza wata shedaniya na nan. Kwanakin nan da aka ba da kyautar Nobel wadda aka hana ma Trump, har mutane na ta jin daɗi an hana ma Trump. Ina gefe na ga mutane na jin daɗi, na ce da kun sani da kuka za ku yi, don gwara da a ce gwara a ce an ba Trump da wadda aka ba. Wata mata aka ba, kun san ko wace ƙasa ce? Yar Venezuela. Farkon abu da ta fara kira shine tana son al'ummun duniya su zo a share gwamnatin Maduro, halifan Hugo Chavez, a kawar da 'yan kwaminisanci, 'yan rajin kare haƙƙin bil'adama, a kawo neoliberalist su maye gurbin wurin. To shine Trump ke son. Yanzu ina ake son a tara proxy war guda biyu suka rage? Venezuela da Nigeria. Tare yake cewa zai kai sojoji. Kun lura da kyau yadda yace zai kai sojoji Venezuela, ya kewaye ta da makamai. Kwanakin nan yana ta zabure zabure, kuma umurni ake bashi, hoto ne. Yadda kuka san Buhari hoto, haka Trump hoto ne. Ba abin da yake yi, iyaka mahaukacin kare ne kawai a sa shi ya ta haushi a cikin media, rubuta mai ake. Me suke son su haƙaƙar a nan gida? A gurguje, na san na ci lokaci, a yi haƙuri, na tsuke karatun sosai na haɗi. Suna son abu na ɗaya, wannan hukumar da kuke ganinta ta gurɓatattun lalatattun nan masu APC, dama hatta su kafuran ta hasibuhum jami'an wa qulubuhum shatta. A nan ƙasar akwai interest guda biyu tuntuni. Interest na ɗaya na tsohuwar guzuma Ingila, interest na biyu na ƙasar Amurka. A tattalin arziki, tun daga sadda aka kawo Buharin soja a mulki aka kawar da shi a fannin tattalin arziki, tattalin arzikin ƙasar nan ya fita ya koma hannun Ingila, ya koma hannun Amurka. Amma a fannin siyasa ta daɗe, har Ingila ta daɗe ita ke juya siyasar har zamanin Babangida. Amurka sai dai ta ɗan raba ta gefen su ta samu abin da za ta samu. Abacha kuma ya zo ya so ya kawar da su ga baki ɗaya, ya kulla sabbin alaƙa da wasu ƙasashe, suka kawar da shi. Ba lokacin bayani. Da aka dawo siyasa ne ta jamhuriya ta uku, siyasar Najeriya ta koma hannun Amurka, kamar yadda tattalin arzikin Najeriya da tsaron Najeriya yake hannun Amurka. Sai Ingila ta dawo ya kallo. Aka yi shekara nawa? Kusan shekara 15. To zuwan Buhari ya sake dawowa da Ingila, ko kuma mu ce Europe, da ƙarfi a cikin siyasar Najeriya. To tun lokacin abun na ɗan damun musamman 'yan jamhuriyar Republican a Amurka. To yanzu suna son jiyar za a yi su jujjuya, su jujjuya, su jujjuya. Muhawara ta farko kenan. Nan ina fara a mustawa sama sama. Muhawara ta farko, siyasar da tattalin arzikin da tsaron ya zama kuma a hannunsu yake. Shi yasa za ku ga suna nuna ma wannan gwamnati yatsa. Wani zai ɗauka ko wasa ce suke, ba wasa ba ce. Gwamnati ba ta yi musu, saboda ku lura da kyau, duk tafiye-tafiyen da wannan agwalagwan yake, ina yake zuwa? Daga Faransa sai Ingila. Duk tafiye-tafiyen da Buhari ya yi, ina yake zuwa? Ingila. Sai ɗan kaɗan sun je Amurka, bai wuce su je taron ƙasa da ƙasa ba na gabaki ɗaya.
To yanzu suna son duk tafiye-tafiye da za a yi aje su za su ba da tsari. Na ɗaya kenan. Don haka yanzu waɗannan matsoratan da suka ƙi zuwa a yi addini da su, su ma zakin da ya miƙa musu ajiyar nama ya biyo ta kansu ta wani janibi da ba mu sani ba. Yanzu ko kowa ce za a ta yi clash ne. To tan kuma mustawa ta biyu, in mun shiga layer ta ƙasa, wannan in ana maganar 'yan siyasar zahiri, idan aka koma deep state a daulatul amika wadda ke ƙarƙashin Amurka, su kuma dama suke shirya waɗannan proxy wars ɗin na duniya gabaki ɗaya. Suna son wannan ƙasar ko da faɗan zai fara su samu garanti 100% cewa duk sinadarai da ma'adanai da ke ƙasan nan ba wani muƙabili in ba su ba, ba mai musu barazana. To za su zo su kori China da ta fara shigowa, don China ta shigo arewacin Najeriya sosai. Za su zo su kori China. Bayan sun kori China, za su kawar da waɗanda suka kira 'yan tsakon da ke musu wi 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 a saman kunne, wai mu sun rena mu, suna ganin mu ba komai ba ne, saboda ga munan 'yan cakwal 'yan kaɗan, sun haddasa gaba da tsananmu a cikin al'umma. Amma sun san ideology ɗinmu, ƙarfin shi da zurfin shi da faɗin shi, shi kaɗai ne zai iya musu loma ɗaya. Mu kaɗai ne za mu iya haɗiye su irin yadda kifi ya haɗiye annabin Allah Yunus. Lafiya lau mu haɗe su kuma su haɗu. Mun fi su wayo a strategy, mun fi su sanin zurfafan ilmomi na asirran ƙasan nan, ba ja sun sani. Mun fi su ƙarfin ƙwaƙwalwa. Wannan ba ma sai na tsaya na duk duniya an sani ba. Nan ƙasan nan, arewacin Najeriya, tana daga cikin ƙasashen da ba su wuce guda uku masu ƙarfin ƙwaƙwalwa a duk duniya ba. Walakanci aka bamu, ba kusan iyakar mai tura baro da mai tallar rake da mai sai da kifin da babban genius ne da zai iya fitar da abin da duk duniya sai an amfana ba, amma ya karar da rayuwar shi karan kanshi bai iya kosa da cikin shi ba, saboda bala'in da waɗannan mutanen suka jefa mu. To idan suka shigo da yadda suke faɗa, dama sun shigo, sun shigo a ɓoye, yanzu saura a shigo. Ai mun sani, su sun san mun sani, ko da al'ummar ƙasar nan ba su sani ba, duk inda barikin su yake ƙasar nan mun sani. Hatta babban da suka gina a wani wuri, ba za mu faɗi wurin ba, mun sani, mun san inda yake, kuma mun san inda suka aje, kuma mun san suna jin mu. Su sun san mun sani, mu mun san sun san mun sani. Kallon kallo ake, amma al'umma ba ta sani ba. To shine abin tausayi, wannan shine abin tausayi. Ga ƙoshi ga kwanan yunwa. To yadda ƙasan nan suke kallanta da muhimmanci a wajen yaƙin masihanci, haka ƙasan nan take da muhimmanci a cikin geografiyar muƙaddasa ta annabin rahama sallallahu alaihi wa sallam, domin imamai ɗaya bayan ɗaya sun ambaci rajulun min Ɗanja. Ɗanja tana cikin Sahel ne. Kuma sun ambaci Ibrahim al-Maghribi. Kuma Imam Khumaini ya haƙaƙar da wannan abun, ya ɗauki Alƙur'ani ya ba jagora. Alƙur'ani a cikin shi geografiyar muƙaddasa take ce je kaka kira al'umma da wannan littafin. Ishara hafiya cewa duk musulmi ya shigo a yi da shi, duk kirista ya shigo a yi da shi, saboda a cikinta akwai suratul Roma, akwai suratul Isra'i, ta faɗa mu ne da ake haɗa strategiya ta diplomasiya da duk kiristoci. Mun sai da ake, mun iya. Annabi ya tasta muna a Madina, mun ga da yayi. Kawai lokaci ake jira. Don haka muna kira al'umma ta bar ganin matanmu cikin baƙaƙen kaya su ji tsoro. Zukatansu dankare suke da haske da busharar tsira. Ta bar ganin mu an tura mu gefe, ba a san a yi kasuwa da mu, ba a san a yi hulɗa da mu, ba a san. Akwai wani abu da ake tsoro yake tattare da mu, kuma mu kaɗai ke da shi, shine ƙarfin iya dukar waɗannan azzaluman da ke kashe ku kullum cikin dazuka, suka hana muku noma, suka hana muku kiwo, suka hana muku makaranta, suka hana ku je asibiti, suka ƙi bari ku yi walwala ku ci gaba, suka bar ku cikin ginin ƙasa da bukka, hanyoyi cikin kwazazzabai, inda mana ta sai kun ta wahala.
Har yanzu suka bari kuna hawa jaki da raƙumi, sannan ku iya zuwa wasu muhallanku. Mu suke tsoro saboda mu ke da magani. Wannan shaidanin mahaukacin karen da shi da duk na tare da shi, babu abun da suke tsoro duk duniyan nan irin su ga idanun Malam Zakzaky, balle su ji muryar shi. Harka Islamiyya ita kadai ce counter attack din da za mu kai ma wannan sharri mu rusa shi. In kunne ya ji, jiki ya tsira. Na san na ci lokaci. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.